بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan maraice na 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta hijiran babba ɗan babba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina 1445. A gidan miladiya yau muna 23 ga watan 3, 2024. Jiya mun karkare kisan Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wanda ta zo a cikin wannan sura, Suratu Zariyat, wanda take tare da kisan annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Duk da gwagwarmayan, Ubangiji ta'ala a nan wannan suran ya taƙaita ta akan abin da ya gudana tsakanin shi da mutanen shi na son ya hana su aikata alfasha, amma ba su hannu ba. Wannan hanin da ba su hannu ba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala haka ya darkake su: wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Allah ce haka muka yi musu ruwan azaba, kai dubi ya kaga ƙarshen masu zunubi ya kai a lokacin da Allah ya ce su bari suka ƙi bari. Domin alfasha irin alfashan luwaɗi, babu wata alfasha da ta wuce ta wajen girman zunubi a ban ƙasa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi da Abdullahi ɗan Umar ya ruwaito, hadisin yana cikin Sunan Nasir Sunna, Nasiruddin Albani ya sahaha wannan hadisi, inda Abdullahi ɗan Umar yake cewa: aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala: ya ma'ashar al-ansar. Manzon Allah wata rana ya fuskanto ya shigo wurinmu, ya ce mana: ya ma'ashar al-ansar. Wata ruwayin ya ce: ya ma'ashar al-muhajirin. Annabi ya ce: khamsun idza ibtulaytum bihinna a'udhu billahi an tudrikuhun. Ma'aikin Allah ya ce wasu abubuwa guda biyar in aka jarabci al'umma da su, sai ma'aikin Allah kafin ya faɗe su ya ce: a'udhu billahi an tudrikuhun, ina neman muku tsarin Allah kar Allah ya sa ku riski waɗannan abubuwa, in ji manzon Allah. Sai ya fara ƙirgo musu su, ya ce: lam tuzhiru al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un. Bayan da za a yi alfasha ta zina, alfasha ta liwaɗi ta fantsama ta bayyana a cikin al'umma, hatta yu'linu biha, su riƙa ado da ita, watan ba su damu da yadda ake aikata ta ba. Manzo sallam ya ce face Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaɗa annoba a cikinsu. At-ta'un shine annoba da za a iya ce mata COVID-19 ne, amai da gudawa, a'a mutuwa irin mutuwan farar ɗaya nan ta cutar Hafiz, irin waɗannan su ne ake ce ma at-ta'un. Manzo sallam ya ce to in har mutane suna tutiya da albasha, to illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Sannan da wasu cututtuka wanda za su riƙa bayyana a cikin al'umman wanda a da can cikin iyaye da kakanni ba a taɓa ganin wannan ciwon ba. Manzon Allah ya ce za a samu irin wannan bala'an suna faruwa a cikin al'umma. Na biyu, ma'aikin Allah ce: walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhudhu bisinin. Bayan da za a yi mutane su tauye kwanan awo na gwaji ko su tauye sikeli, face Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da shekara in suka yi noma ba za ta riƙa maimaita kanta ba. Wa shiddatul ma'una, da kuma bakar wahalar rayuwa, wa jawri sultan, da kuma zaluncin masu mulki.
Alaihim akansu. Walam yamna'u zakata amwalihim, in kuma suka hana zakar dukiyoyinsu, to illa manul qatra min as-sama'i, ba ce Ubangiji ta'ala zai riƙe sama ta yin ruwa. Ruwan ya zo lokacin da ake hasashen shi za a fara ruwan, Allah ya riƙe saman ta ki farawa wannan lokacin. Lokacin da ake tunani za ta ɗauke, he ya ƙi kaiwa lokacin, a ɗauke shi kafin lokacin. Duk waɗannan abubuwan a wannan zamanin mun gan su ba. Kaga ana tunanin abu kaza zai kai watan kaza, Allah he ya sa ruwan ba zai kai ba. Ya wake ya faru bana, waccan shekaran ya shinkafa yar kaka ake cewa ko kaga duka wannan Ubangiji ta'ala ce ga dalilan, inda za a kiyaye dalilan to waɗannan abubuwan ba za su. In ko ba a kiyaye ba, Allah ce to zai jarrabe mu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala wal baha'im, wallahi ba dan dabbobi ba, lam yumtaru, ba za a yi ruwan ba. Walam yanqudu ahda Allah, ba wasu al'umma da za su warware alƙawarin Allah wa ahda rasuli, da alƙawarin manzon shi, illa sallallahu alaihim aduwan min ghayrihim, ba ce Ubangiji ta'ala ya hore ma wani magaucinsu ya zama shi ke da iko a kansu. Ina bandits? Ba aduwan minna ba ne? Yanzu Allah bai sanya su suna da iko a kanmu ba? To mu duba mu ga wani alƙawari ne na Allah muka warware, jama'a. Fa akhadhu ba'da ma fi aydihim, manzon Allah ce sai su ƙwace abin da ya dan rage a hannunsu. Jama'a, kamar yanzu fa manzon Allah ke faɗin hadisin nan. Fa akhadhu ba'd ma fi aydihim, dan abin da ya rage a hannu waɗancan abokan gaban maƙiyan sai su zo su tattara su karɓe. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatahayyaruna fi ma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. Ba wanda shugabanninsu za su ki musu hukunci da littafin Allah ba ce an haɗa su rigingimu tsakaninsu da shugabannin nasu. Ya kake ganin abin yana tafiya, jama'a? Wannan hadisi sahihi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Mun ji wasu abubuwa, amma na farko unwanin abin shine lam yuzhir al-fahishata fi qaumin illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u alladhina lam takun min aslabihim alladhina madaw. Manzon Allah ce ba inda alfashin zina ko luwaɗi za ta bayyana face Allah zai sauko da cututtuka da ciwo wanda a da a cikin iyaye da kakanni ba a san irin waɗannan cututtukan ba, kuma Allah ba zai ɗauke su ba in an dawo an tuba an daina wannan. Shi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya buga mana misali da qura qaumi Lutin wa Lutan id qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. To haka wannan abubuwan suka faru, Ubangiji ta'ala su ba cututtukan ya ba su da shi ba, darkake su yayi kawai ya shafe su a ban ƙasa. Amma wannan al'umman sai ma'aikin Allah ce in an ci gaba da yin wannan to ga abin da zai faru. Allah ya kiyaye. Aya ta gaba da za mu tashi ita ce aya ta 38, wa fi Musa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Wa fi Musa, Ubangiji ta'ala ya ce haka kuma akan al'amarin Annabi Musa. Suka ce wannan aqabun ne akan abubuwan da suka zo baya da Ubangiji ta'ala ya fara cewa wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Haka da ya zo ya ce hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin, Ibrahim al-mukramin. To nan ma aqafi ne akan Kisoshin da Allah yana ƙara faɗinsu. Al'imamu Suddi ya ce wannan kisan ta Annabi Musa bayan wucewan kisan Ibrahim da Lut duka suna tafiya ne tamkar kisosin can da suka bayyana, wanda Ubangiji ta'ala ya yi mana ishara da sama, wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. To bayan arziki da ke sauka a sama, haka azaban ma daga sama take. Wato Ubangiji ta'ala yana ƙara dunkula abubuwa, yana mana ishara zuwa gare shi mai cikakken kudura, mai cikakken mulki, in ya so haka zai zartar da al'amura. Ubangiji ta'ala ce wa fi Musa, akan al'amarin Annabi Musa, in arsalnahu, wato sai a kaddara a tsakiyar nan aina ayatin kenan, nan ma akwai abun lura akan Annabi Musa, in arsalnahu ila fir'aun, yayin da Ubangiji ta'ala ya aike shi zuwa ga fir'aun bi sultanin mubin, da wani dalili ko wata hujja wadda take bayyananna ne a fili. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi gwagwarmaya da Fir'auna tun shi Annabi Musa yana zanin goyo ne. Fir'auna gashi a wannan lokacin shine mai mulki, shine mai sarauta, amma Musa ma yana zanin goyo, suke ɗauki ba daɗi da Musa, yana neman ya za a yi ya kashe shi, har dai ya kasance Annabi Musa ya zo ya zama shine sanadiyan kashe Fir'auna ne. Wasu malamai suka ce idan ka lura da kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam a farkon yanayi lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi, lokacin da ta haife shi Allah ya mata wahayi, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazna. Idan ka duba siyakin waɗannan ayoyi da Ubangiji ta'ala ya ce ita mahaifiyar Annabi Musa a shekarar da ta haife shi, shekarar da ake yanka jirajirai ne, kuma abin da Fir'auna ya kasa wata shekarar ya bar jirajirai su rayu saboda ya samu ‘yan kwadugo, ya samu bayi, ya samu waɗanda za su riƙa ta mai bauta suna nemo abinci gare shi ga ainihin watan ƙabilarsa. To ya kasance shekarar da ta wuce, a wannan shekara aka haifi Harun wan Musa kenan. To shekarar ba a yanka jirajirai, sai aka bar Harun ya girma. Shekarar da aka haifi Musa, bisa ƙudurin Allah dan ya nuna shi buwayayye ne, to shekarar ake yanka jirajirai. To lokacin da ta yi naƙudan ta haife shi, ya ta ji tsoron to wannan ma naƙudan da na yi ta banza. Kawai Fir'auna yanzu yaron nan da ya ji labari tun da namiji na haifa zai zo ɗauke kawai ya yanka shi. Sai Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa ki shayar da abinki, amma fa idza khifti alayhi, in kin ji tsoro ba za ki iya shayar da shi ba, Allah ke cewa to fala takhafi wala tahzani, kar ki ji tsoro kar ki razana, inna radduhu ilayki, za mu dawo da shi zuwa gare ki, amma ki samu akwati ki saka shi ki kumbula shi a cikin ruwa, a cikin teku. Mahaifiyar Annabi Musa da wannan wahayi da Allah ya mata sai ta samu nutsuwa, sai ta ɗauki Annabi Musa ya ta saka a akwati, ta ɗauke shi ta je ta watsa a ruwa, ta dawo tana hawaye tana kuka. Ka san shakuwar da take tsakanin uwa da ɗa, lil abbi ahada wa lil ummi arhama, in ji Alfazazi. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta jefa shi a wani wurin a cikin Alƙur'ani, sai ta ce ma ‘yar uwarshi wa qalat li ukhtihi qussihi, ta ce ma ‘yar uwarshi ki tsaya gefe ki sa mai ido, ki ga ya za a yi, tana son shi tana da shauƙin jinjirinta. Lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara an jefa shi a cikin wannan teku, he ya aika ya tura ya angiza mutanen Fir'auna, faltaqatahu alu fir'aun, sai mutanen Fir'auna suka tsunto akwati. Ashe sun tsunto ma kansu ne, suka ɗauki akwati rangaranga suka tafi da shi fadan Fir'auna. Aka buɗe ya ga jinjiri. To shi kuma Annabi Musa, mu'ujizar da Allah ya fara sa mai ta farko shine ba halittar da Za ta gan shi a duniya ba ta ji ta kamu da san shi ba. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Shi ba ne malaman zaure suke rubuta maganin farin jini ko ba ga ba ne? Allah, maganin farin jini ka nemi kuɗi kawai, nemi naira yawa, ka riƙa wanki da guga, kana zuwa in kai zance ka ba da, ko ba ga ba ne? Wallahi in ka je duk wani maganin farin jini da za a rubuta ma ka lashe, wallahi an kasa ka. Wannan shine gaskiyar zance. To Annabi Musa, Ubangiji ta'ala ya sa mai wannan tiriri na soyayya, kana ganin shi kawai zai buge ka wannan tiriri. Shi kenan mutanen Fir'auna sun tsinto Annabi Musa, gashi a cikin ainihin tabut, a cikin tabut, a cikin mene, akwati. Lokacin da Fir'auna ya gan shi, soyayyar Annabi Musa ta kama Fir'auna. Sai kuma ga matan Fir'aunan ta zo, Asiya kenan, ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Kar ka kashe shi, tunda dai dama ba mu haihu ba, to ai akwai yiwuwar wannan dan zai iya taimakon mu, kuma kawai mu riƙe shi a matsayin ɗa. Shikenan a wannan lokacin sai aka fara neman wa zai shayar da jinjiri. Ubangiji ta ala can ba ya ce mata inna raduhu ilayki ba, za mu dawo miki da abinki, wa ja'iluhu minal mursalin. Bayan mun dawo da shi za mu sanya shi cikin manzanni, shi wanda kika haifa manzo ne cikin manzannin Allah. Aka zo gaba ɗaya ana neman almaradi, masu shayarwa. Annabi Musa an aika shi wannan ya an ba shi nono ya ki ansa wannan, a sai wannan ƴar uwan shi ta ce hal adullukum ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Al-imam al-Baydawi ya ce wata jumla a cikin Qur'ani wadda ta zo da wata balaga, wanda inda a larabci ne an samu attawali ya ta zama jumlan bata cika ba. Hal adullukum ala ahli baiti, ta ce ba na nuna muku wani gida ba, yakfulunahu lakum, za su ansan muku shi, wa hum lahu nasihun, kuma za su kyautata tarbiyyarsa. Sai aka je aka taho da mahaifiyar shi, ana ba shi nonon ta ya daɗe ya zo riƙe. Kaga wancan alƙawarin da Allah ya mata ya mene ya cika. Ya hankalin ta ya kwanta, alƙawarin da Ubangiji ta Allah ya mata ya cika a kwanta. To tun a wannan lokacin ake gwagwarmaya tsakanin Musa da Fir'auna jama'a. Yana tsanin goro. Akwai Isra'iliyar da yawa saboda yanayin yadda labarin ya zo ne a wancan al'umma, to akwai rubuce-rubuce wanda ya sun cika da ƙarerayi a ciki. Ana cewa wai wata rana ya kama gemun Fir'auna ya riƙe har Fir'auna ya kwalla, ya ce ka wannan ba yaro ba ne, bari mu gwada shi tsakanin dabino da wannan ruwa mutum inganta. Jama'a mun gani a ai Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin ya haka. Shi buwayayyen sarki ne, in ya shirya abu yadda ya so hakan zai gudana. Ai da Allah ya so kar amma yi ƙudurin kashe Annabi Musa, sai ya kaddara a haife shi a shekarar da ba a yanka jirajiran ko. To amma saboda Allah ya nuna shi al'azizu ne zuntuƙan kuma, sai ya kaddara ya zo a shekarar da Fir'auna yake yanka jirajiran, amma kuma ba za a yanka shi ba. Ƙarshe ma aka biya uwan albashi kuma ta shayar da shi, kuma ɗanta ne. Saboda dai Allah ya nuna cikakkiyar kudura ta sa. Ubangiji subhanahu wata'ala haka ya kaddara wannan abin har Annabi Musa aka gama bashi nono, ta ɗauko shi ta dawo da shi gidan Fir'aunan, tun da su sun yarda a matsayin ɗan tsuntuwa ne ba ɗan ta ba ne. Mun gane? Ta dawo da shi gidan Fir'auna bayan an gama ciki mata albashinta na wannan watanni haulaini kamilai liman arada an yutimma rida'a. Bayan an yi haka, Annabi Musa ya girma a gidan Fir'aun. Ya girma a gidan Fir'aun, sai wasu alamu suka fara bayyana. To a wannan lokacin ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya hijira ya gudu ya tafi birnin Madiyana. Mun gane? Da zai dawo akan hanyar birnin Madiyana, a nan ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya haɗu da saƙon Ubangiji subhanahu wataala. Lokacin da ya kalli wuta, ya hangi wuta a nesa, inni anastu naran la'alli atikum Minha bi qabasin aw ajidu ala an-nari huda. Falamma ataha, ya Allah ce nudiya ya Musa. Yana zuwa wajen wannan wuta, ashe hasken Ubangiji ta'ala ne. Eh, Ubangiji ta'ala ya kiraye shi, suka tattauna a wannan lokacin. Bayan tattaunawan, eh, Ubangiji ta'ala ya ce idhab ila fir'auna innahu tagha. To tafi zuwa ga fir'auna, yana cinye ɗagawa, ya naɗa kan shi wani ƙaramin Allah da ake bauta mawa. To wannan lokacin Annabi Musa sai ya kai kukan shi wurin Allah. Shi aka naɗa annabta, amma ya san yana da matsalar fitar da maganganu a baki. Sai ya ce, Ubangiji ta'ala, ka wanke min ƙirjina. Da Allah ya ce idhab ila fir'auna innahu tagha, ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li wahlul uqdatan min lisani. Dan an ce yana da an ana a bakin shi, ba wai wancan kissan da ake faɗi ta ƙarya ba, wai an aje dabino da garwashin wuta ya ɗauka ya sa a baki. A wannan Isra'iliya ne, ma anzalallahu biha min sultan. Jama'a mun gane? A haka Allah ya halicce shi da irin wannan halitta ta kasan mai an ana. Idan ya so ya magana ta shaƙe, kafin yayi ya makale, in ta tashi fitowa sai ka ji ta fito gaba ɗaya, ba dole ba ne ka fahimci abin da yake nufi. Sai ya ce Ubangiji ta'ala, warware mun wannan kullin, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, yadda za su fahimci magana ta, waj'al li waziran min ahli, ka sanya mun wakili a cikin iyalina, wato wanda zai karfafe ni a da'awar. Haruna akhi, Annabi Musa ce ina nufin Haruna, Allah ka haɗa mu tare da shi mu tafi isar da wannan saƙon. Ubangiji ta'ala ya ce qad utita su'laka ya Musa, roƙon da kai to an baka. Jama'a mun gane? Ubangiji ta'ala ce sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alukuma sultanan fala yasiluna ilaykuma antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Allah ya haɗa shi, shi da wane? Dan uwan shi Harun. Jama'a mun gane? Sai suka tafi. To lokacin da suka tafi ne suka tafi da wannan sultanu din. Malaman tafsiri kamar al-Imam al-Qurtubi ya ce sultan shine wannan al-mu'jizatu zahira, mu'jizan da Allah ya ba Annabi Musa a bayyane. Shine Allah ya ce wa fi Musa id arsalnahu. Ka karanta musu tarihin Annabi Musa, akwai alaman abin da zai kama zukatansu su imani. Id arsalnahu ila fir'aun, lokacin da muka aike shi zuwa fir'auna, bi sultanin ay hujjatin wa mu'jizatin zahira, da wasu hujjoji da mu'jiza a bayyane. Mu'jizan da Ubangiji ta'ala ya ba Annabi Musa ya dunkule a cikin suratul Isra, ya ce wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il. Yace mun ba Annabi Musa wasu ayoyi ne guda tara, amma fas'al bani Isra'il, ka tambayi bani Isra'il, id ja'ahum fa qala lahu fir'aun inni la'adhunnuka ya Musa mas'ura. Lokacin da Annabi Musa ya je da waɗannan ayoyi, Fir'aun ya kalle ya ce kai Musa, ban tunanin kai ba wani abu ne ba ce mai sihiri. Annabi Musa ba ya mai da martani ba shi ba, ya ce mene? Qala laqad alimta, kai ka sani, yake faɗi ma Fir'auna, ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aunu. Kawai girman kai ne, ba wani abu ba. Waɗannan ayoyi tis'a ayatin bayyana shine Ubangiji ta'ala ce fa arsalna alaihim tufana. Wannan ita ce ayan farko. Annabi Musa ya zo da tufana saboda kin imani da mutanen shi suka yi, mu'jiza ne Ubangiji ta'ala ya saka a hannun shi. Wal mene? Wal jarada, ya zo da fari, annoban fari. Bayan sun ƙi yin imani da Allah, Allah ya sa ko ina fari suka cinye abinci, suka cinye tufafi, kai har sun fara cin mutane a wata ruwaya da malamai suke faɗi. Wal jarada kenan. Wal qummala, suka zo a Annabi Musa an ba shi mu'jizan kwarkwata. Allah ya sauko mutanen kwarkwata suka addabe saboda sun ƙi an san abin da Allah ya aiko Annabi Musa da shi. Aka ce mutum inda zai ɗauki tufan shi ya je ya shanya a rana don kwarkwatar ta gudu saboda zafin rana, ya zo ya tadda ba zai iya bambance wurin wai akwai wani tufa ba kuwa, saboda kwarkwatan duk ta yayyaɓe. Shi ya kai ne bata sauka. Kummal ke.
Mutum gaba ɗaya jikin shi kwarkwata ta dame shi, ba ɗaki ba, ba waje ba, ko ina kurmala kenan. Wadda babi'a, kwaɗi. Bayan an ɗauke wancan ba kenan, aka ƙara sauko musu da kwaɗi. Idan mutum ya ɗauko abinci zai ci, kwaɗo; zai sha abin sha, kwaɗo; inda ya je zai kwanta, kwaɗo; in zai zauna, kwaɗo. Wadda babi'a ya ce waddama. Aya biyar kenan wannan ayan ta zo da su. Waddama, jini, komai ya zama jini. Mata suka yi ta haila ba ta ɗauke. Ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Suka ce to waɗanne ne cikon huɗu? Aka ce cikon huɗu shine hannu da sanda da Ubangiji subhanahu wataala ya ce mai wa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma ya'fiku. Da ya saki sandan ba ta zama kumurci ba, ita ma ta je tana tsince waɗannan hibaluhum wa isyuhum yukhayyalu ilayhi annaha ta tsince su. Wannan suka ce ita ce ta shida. Me ta bakwai? Wa dhumum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghayri su'in ayatan ukhra. Mun gane? Kun ga bakwai kenan. Wacce ce ta takwas? Shine dutsen nan da aka ɗauko aka yi tareto da shi yana lilo kamar ya faɗo ma mutanen garin. Suka yi rigingine, suka ce la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani isra'il. Shine wa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum. Aka ɗauko dutsen, gashi yana rito a iska. Allah ya ce ku riƙe abin da na ce ko in sako muku shi ya danne ku mutu. Aka ce wannan shine ayar da aka ba Annabi Musa, aya ta tara. Mun gane ko? Suka ta takwas. Suka ce ta tara shine ainihin idanun ruwa da Allah ya bubbugo mai a lokacin da suka shiga ainihin ayyamu ti, wannan shekaru na ɗimuwa, 40 sanatan yatihuna fil ardi. To shine ya kasance an bubbuga musu da waɗannan idanun ruwa. Wasu suka ce a'a, ta taran ita ce nan inda mutanen Fir'auna suka tsinto Annabi Musa a cikin akwati a teku. To ai nan Allah ya halakar da Fir'auna. Fir'auna ba nutsar da shi aka yi a ruwa ba? To nan inda aka tsinto akwatin da aka tsinto Fir'auna, nan Allah ya nuna wa Fir'auna abin da aka tsinto an sun tsinto ma kansu. Shine falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. To ai kun ga lokacin da tawaga biyun suka ga juna ne, sai mutanen Annabi Musa suka ce kai, ai ga mutanen Fir'auna za su riske mu. Annabi ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Lalle Ubangiji na muna tare kuma zai shiryatar da mu, zai tsiratar da mu. To kaga Ubangiji ta'ala haka ya tseratar da Annabi Musa, ya dilmiyar da Fir'auna. Suka ce wannan ita ce aya cikon ta tara a inda aka ɗauko Annabi Musa, a nan kuma aka nutsar da Fir'auna. Annabi Musa an tsumbula shi a ruwa ya rayu, Fir'auna an tsumbula shi a ruwa ya mutu. In gane ko? Wannan suka ce ita ce cikakken abin da za a koya, abin da za a gane a wannan ayoyi da suke maganar kissan Annabi Musa da Fir'auna, wanda ya yi ɗauki ba da ɗaya gwagwarmaya, gwagwarmaya, babban gwagwarmaya da Fir'auna. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fuskanci ƙalubale a da'awar shi, ƙalubale mai girma. Shi yasa a cikin Alƙur'ani da aka saukan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani annabi da kissar shi ta maimaitu kamar yadda kissan Annabi Musa ta maimaita a cikin Alƙur'ani. Annabi Musa, Allah sai da ya ambace shi a wannan Ƙur'anin su 136. Kissar shi da Fir'auna kaɗai da ta zo a wurare 20 a surorin Alƙur'ani. Duk ɗauki ba daɗi, tashin hankali kawai ake zama. Ba wani hutu tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Kun ji tun yana zanin goyo Fir'auna yake yunƙuri, amma Ubangiji ta'ala bai ba shi dama. To haka aka ci gaba da wannan har lokacin da Annabi Musa ya koma ma Fir'auna, ya zo da waɗannan ayoyin, waɗannan na farko guda biyu, hannu da sanda. Da ya je ba da shi, abin da ya fara saki ita ce sanda. Annabi Musa ya saki sanda ta zama kumurci, ya je ya ɗauki abin shi kawai ta koma sanda. Ya ɗauki hannu ya saka a ƙarƙashin hammatan shi, ya fito da ita ta haske. Fir'auna ya ce haba, ya tuka bi kulli saharin alim. An zo maka da irin waɗannan masu yi, dan ka da waɗannan abubuwan, to.
Haka aka dinga gwagwarmaya tsakanin Annabi Musa da Fir'aun. Sai Allah ya ce wa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin fatawalla bi rukunihi. Nan take Fir'auna ya karkata da rundunan shi da 'yan barandan shi da fadan shi gaba ɗaya. Wa qala, ya ce sahirun aw majnun, Annabi Musa masihirci ne sannan kuma mahaukaci. Au da ta zo a nan ba tana takhyiri ba ne, watan a ce sahirun aw majnunun, masihirci ko a'a, ba ta zo ba ne tana kokwantawa, mun gane ko? A'a, ta zo ne tana da ma'anan aqabi, watan sahirun wa majnun, wannan masihirci ne sannan yana tare da taɓin hankali. Abinda Fir'auna ya maida ma Annabi Musa martani ke, saboda Fir'auna a lokacin da Annabi Musa ya zo yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, saboda Fir'auna ya kauda tunanin mutane sai ce to in ka ce waɗanda, wata in ka ce mu dole sai mun bi wannan addinin za mu tabbata Allah ya ji kanmu ya kaza ya kaza, to fa ma balul qurunil ula, su kuma karnonin da suka wuce me za ka ce musu, me makomansu? Yace ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wala. To ai ilimin su, sanin me za a yi musu, me zai faru a kansu, yana wurin Ubangiji na. Ubangiji na kuma la yadhillu rabbi, Ubangiji na ba wani abu da zai sa ya bace ya kasa gano shi, wala yansa, kuma ba zai manta da halin da suka kasance ba, ballantana ya kasa musu sakamako in an tashe su. La yadhillu rabbi kenan wala yansa. To irin waɗannan abubuwan haka aka ci gaba da tattauna a tsakanin Annabi Musa da Fir'aun. Shi yasa sai ya fito da irin wannan dabarbaru dan ya kauda hankalin mutane. Fa akhadnahu, Allah ya ce sai muka kama shi wa junudahu, da shi da rundunar tasa, muka yi musu kamun da ba za su kuce ba. Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya tafi ya yadda teku, teku fanfalaka fa kana kulli firqin ka qawdil azim. Allah ya ce wa azlafna thamma al-akharin, muka tseratar ko muka kusantar da gaba hatta na ƙarshe wanda zai fita cikin mutanen Annabi Musa, sai da ya zo dab da gaba sai Allah ya ce summa aghraqna al-baqi ba'd al-baqi, sai muka halakar bayan haka da sauran waɗanda suka rage, shine Fir'auna da mutanen shi. Wannan kamu da Ubangiji ta'ala ya yi wa mutanen Fir'auna, haka ya kama su a cikin wannan ruwa, ba tare da cewa wai dokin da Fir'auna yake haye da shi, Allah ya sa wata godiya ta mace ta zo gaba, he dokin ya ga bari ya barbare ta, he ta bi har ya dilmiye cikin ruwan. A'a, Ubangiji ta'ala ya ce akhadnahu wa junuda, haka muka kama shi, shi da mutanen shi, fa nabadnahum fil yam, sai muka nutsar da su, muka watsa su fil yammi, a cikin wannan tekun, wa huwa mulim, yana a halin mafi abin da ake zargi akan abin da ya aikata. Fir'auna kenan da mutanen shi, shine shugabansu, shine wanda ya kai su a mahalaka a lokacin da yake yunkurin halaka annabin Allah Musa alaihi salatu wassalam, domin shi yana ganin yana da tanaji na ƙarfin soja, yana da tanajin abin hawa da makamai da dukkan abin da za a ce ɗan adam ya tanada don ya iya kai hari, don ya murkushe abokin gaba. Fir'auna ba abin da Allah bai mai ba, ba abin da Allah bai hure mishi ba. Kai hatta lafiya ta gangan jiki, a wata riwayar aka ce Fir'auna ya yi shekara aƙalla 40 tari bai yi ba irin tarin mura, saboda lafiya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bashi, dan ya ƙara jin shi ɗin ya isa. Kun san Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan azzalimi yana tashin zalunci sai Allah ya mai talala. Inna Allah la yumli lil-zalim. Ubangiji ta'ala yana ma azzalimi talala hatta idza akhadahu, har lokacin da Allah ya mai talalan ya kama shi, lam yuflithu, ba zai iya kuce ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wa umli lahum kenan, inna kaydi matin. Allah ce muna daga musu kafa ne, muna ba su tazara da lokaci, amma inna kaidi matin. Allah ce dibara na mai ƙarfi ne, in suka shiga ba za su iya fita ba. To haka Fir'auna ya shiga komar Ubangiji subhanahu wata'ala, Annabi Musa ya shiga ruwa, ya bi shi cikin ruwan, Can zai je ya yaƙe shi, bai san akwai mu'ujiza irin ta annabawa ba. To irin wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar ma annabin rahma alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bacci wata rana a ɗaya daga cikin gidajen wasu matayen sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mafarki, ya tashi yana murmushi. Sai ta ce, ya aka yi? Za su sallam ya ce, unasin min ummati yarkabuna al-bahr, wasu mutane ne a cikin al'umma na za su hau kan teku, za su hau kan rafuka don su kai saƙon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kan muluk, yadda za su fita kai ka ce an shirya sarki ne zai fita kilisa. Manzon sallam ya ce, kar kun ga waɗannan zugan nan ta farko, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya ba su aljanna. Manzon sallam ya ƙara bacci, ya ƙara mafarki. Eh, matan nan ta ce, annabi, yi mun addu'a in shiga cikin su ma. Manzon Allah ya ce, anti minal awwalina, ke din kina cikin na farkon ne. Sai aka ga da lokaci yayi a zamanin Muawiyah bin Abi Sufyan sun yi wannan tafiya. Da suka yi wannan tafiyan, sun je sun kai saƙon, sun dawo. Ta hau kan abar hawanta, sai ta faɗo ta karya wuya, sai ta rasu. Wannan abin ya tabbata cewa ita ‘yan aljanna. To bayan waɗannan sun shuɗe, akwai wasu sahabbai su kuma sun tafi za su kai saƙon Allah ne, sai suka tadda garafi ko teku, sannan jiragen ruwan ma ba su a lokaci. Su kuma suna so su je sai sun isar da wannan saƙon. Suka ɗaga hannu suka roƙi Allah, suka ce, ya Allah, mu nahnu rusul rasulillah, mu ɗan saƙon manzon Allah ne, gashi mun zo teku ba jirgin ruwa, Allah ka sa mana hanyar da za mu tafi mu isar da wannan saƙon. Allah ya sandarar da teku, suka hau kan ruwan, hatta takon dokin ɗayansu da yake taka kan ruwan bai yi danshin laima ba, saboda yadda da abin da suka tafi za su na isar da saƙon addinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan duk mu'jiza ce wadda Ubangiji ta'ala yake ma annabawa, wanda yanzu gashi ma annabin mu annabi Muhammadu ba shi a raye, sahabban shi sun je za su isar da saƙon da ya bar su a kai, Ubangiji ta'ala ya musu irin wannan tagomashi. To kaga wannan abu ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ba bakon abu ba ne. In dai har kana akan hanyar Allah, wallahi Ubangiji ta'ala zai goyi bayan ka, zai taimake ka akan wannan. Akwai wata mata wadda ake ce mata Baraka. Ita Baraka, Ummu Aiman kenan, ita ce hadiratul Rasul sallallahu alaihi wasallam, wato unguwar zoman manzon Allah, ita ta anshi haihuwarsa. Barakan nan baiwa ce mahaifin manzon Allah ya rasu ya batta a duniya. Kuma kun ga ai ya rasu lokacin ma'aikin Allah yana ciki. Mahaifiyar shi kuma ta rasu lokacin bai wuce shekara 6 ba zuwa 8. Wannan matan tana duniya har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama manzo, ce imani da shi, manzon Allah ya ‘yanta ta, mun gane? Sannan ya rasu kuma ya batta a duniya. Kaga wannan matan ta tsawon Barakatul Habashiyya kenan, Ummu Ayman. Bakar fata ce a Habasha. Wannan ai alkhairin Allah ya gama ganinta. A ce bakar fata ta tsallaka ta tafi can, ta tafi ne fa a matsayin kuyanga baiwa. Mahaifin manzon Allah ya siye ta, ya kawo ta ci gaba da aikin gida, tana taya Halimatu Sa'adiyya. Mahaifin annabi ya rasu ya batta. Manzon Allah ita kaɗai ya gada cikin dukiyar mahaifin. Ta manzon Allah ya girma, ya zo ya tarar da ita har aka aiko shi a matsayin annabi manzo. Manzon Allah ya rasu ya batta. Lokacin da za ta yi hijira daga Makka zuwa Madina da ita da ‘ya'yanta, sun ji kishin ruwa kamar su mutu. Ta ɗaga hannu ta ce, Allah, mun hijira ne za mu bi annabinka. Ubangiji subhanahu wata'ala, ka haɗa mu da shi, ka sada mu da shi, kar ka sa wani cikas da zai same mu a nan ba mu sadu da Muhammadu Rasulullahi ba. Umma Ayman ta ce kawai ya ga wani bokiti ko guga an zubo musu daga sama.
Suka kama suka kyankyamu wannan ruwan ita da ‘ya'yanta, aka janye wannan guga. Ta ce ban taɓa shan ruwa irin shi ba. Manzon Allah ya ce ya za ki sha ruwa irin shi? Ai daga aljanna Allah ya ce a zo muku shi ku sha. To kaga ashe da a ce mutum zai ji tsoron Allah, Ubangiji ta'ala zai sama mai mafita daga dukkan wanda yake gaba da abin da kake a kai na addinin Allah, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya goyi bayan waɗannan mutanen har suka kasance gashi ana karanta tarihinsu, in an gama jin kisan ai kabbara saboda girman abin da Allah ya sauka musu. To kai ma ka kiyaye, wallahi sai ka ga Ubangiji ta'ala ya kiyaye ka. Me ya kiyaye Allah shine riko da addinin shi, yi riko yanayin yadda Allah ke so, ka tsare mai alfarmashi yadda yake so. Wallahi kaga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai maka. Duk yadda miyagu suka kai suka komo, sai kaga Allah ya samu maka mafita a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ka samu mafita. Sai ya ce wa fi adin.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ya ce wa fi adin, haka ma a adawa, in arsalna alaihim rihal aqim, lokacin da muka tura musu bakarariyar iska. Kun ga al-aqim a nan da aka jingina shi da arri, ita ce al-aqim irinta da irin zubin haruffan da wasu suna wanda aka jingina jikin matan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aqim a nan shine aqim a can. Menene aqim a can? Shine matar da ba ta haihuwa kwata-kwata. A irin tsarin halitta Allah bai tsara ta cikin masu haihuwa ba, ita ce bakarariya ɗaukakkiya daga haihuwa, ba ta da ƙwayayen halitta wanda za a iya haihuwa da ita. To ita ma al'arihul aqim a nan ita ce iskar da abin da ta zo da shi ba abu ba ne na yaɗa wani halitta ko ƙara halittar ko halittar ta rayu. Kwanaki muka yi magana muka ce yanzu idan mutum ya samu matsala a rayuwa ana sanya wata iska da ake ce mata oxygen. To ita rihal aqim ba iskar rayuwa ba ce, iskan in dai har mutum ya shaƙa to dai ya mutu ita kawai. Ka ji kuma wata kalan iska da Ubangiji ta'ala ya tsara ya aje a wurin shi, yana da su kala-kalan wannan iskan. Fashin baki akan haka ya in Allah ya kai mu gobe. Amma dai iskan ma tazaru min shay'in, ba ta barin wani abu a tattalai wanda ta afka a kan shi illa ja'alatu, ba ce ta sa shi karramin diddigagge da diddigagge lalatacce. Tana bugun shi to zai lalace. Ko menene wannan abu? Ƙarfe ne, ƙasa ce, ice ne, ko menene iskan ta kai, hatta rafi za a ga gaba ɗaya ya kafe. To ita wannan iskan ta azaba ne Ubangiji ta'ala ya halicce ta ya ije saboda ya wani hukunci ga wasu mutane. Allah ka kiyaye. Abin da muka faɗa wanda ya zama daidai, Allah ka ba mu lada, inda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ka gafarta mana. Akwai tambayoyi da aka rubuto kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce yana tambaya ne, yana son ainihin ƙarin bayani, ya ce wai malam ya ake so tsayin hukumar juma'a ta kasance? Sannan kuma malam idan ana sallar nafila sai aka ta da iqama ban idar da nafilan ba, ya hukuncin nafila ta yi? To farko maganar abin da ya shafi hukumar juma'a, hukumar juma'a ana kallon wane yanayi ne shi liman kenan yana kallon wane yanayi ne ya dace da waɗanda ya kamata ya mahukuba. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin hutuba da suratul Qaf gaba ɗayanta akan mimbari. Kun ga ko a suratul Qaf a ragowar karatun da aka rage mana daga aya ta 36 zuwa ƙarshe, kwana nawa muka yi ba mu yi da sasuwa? Kaga kwanaki ne, kuma aƙalla tafsirin nan dai na awa ɗaya ne, ko ba haka ba? Ballantana a ce zance irin na fiyayyen halitta, yadda sayyidina Anas ke cewa manzon Allah in zai zance zai yi wa'azi, To duk dolancin mutum, in annabi ya mai bayani, wallahi sai ya gane. To he ka ɗauki ya ake yin huɗuba da Suratu Qaf daga farkon ta zuwa ƙarshe a iri, ko ba haka ba? To kaga wannan wani abu ne wanda su masu huɗuban, kamar yadda malaman musulunci suke cewa, su ne za su kalla su ga wani yanayi ne al'umma suke ciki. Mun gane ko? Wani lokacin ai za ka ga suna taƙaita huɗuban iyakar taƙaitawa. Ƙilan an zo bebi a yi huɗuba ta minti 10 ba, ta minti 15, shi kenan a tashi a tada sallah. Kai ina kama limamin da ya huɗuba ta minti 2 kawai aka tashi aka tada sallah. To kaga ya danganta da yanayin yadda limamin ya fahimci jama'a shi, wani irin huɗuba ne ake da buƙatar a yi, domin ana so limaman Juma'a ya zama huɗubar su tana munasaba da halin da ake ciki, munasaba, dangantaka da halin da ake ciki. To yi mai huɗuba haka, kaga wani abun yana buƙatar a faɗaɗa, wani buƙatar abun yana buƙatar a takaita. Wannan dai shine, wallahu a'lam. Tambayar shi ta biyu bayan sallama, shi ma ya yi fatan alkhairi, kuma ya ce Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara mana imani gaba ɗaya da abin da imanin zai ƙara ƙarfi. Ya ce ina son Oke, tambaya biyu ko haka ne? Sai tambayar ta biyu a wannan takardan, maganar abin da ya shafi yana sallar nafila aka tada iqama ko, sai ya ce ya matsayin sallar shi take. To hadisi sahihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan uqimatu salatu fala salata illa al-maktuba. Idan aka tada iqaman sallah, ba wata sallah kuma a wannan lokacin sai dai kuma sallan farilla. To kamar ra'ayin su Zahiriya suka ce to daga lokacin da kaji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, an kai kada kamati sala, to in dai an kai wurin baka gama sallar ba, za ka warware, za ka sallar. Idan raka'a ɗaya kai aka gama, sai ka cika ɗayan, kamar yadda bayani ya gabata. Duk lokacin da mutum ya wani ɓangare na nafila, raka'a ɗaya ce bai yi ɗayan ba, to ana nan ana jiran shi ya ciko ta, in dai wannan sallar ba wuturi ba ce. To kaga in ya gama ya cike mata ɗayan ta ya cika, kamar yadda dai su Zahiriya suke faɗi. Amma jumhur sun ce ba laifi ba ne in yana kwaɗayin zai riski ruku'in liman, to ya iya ƙare ke wannan nafilan tashi, ya tashi sai ya zo ya kabbata ya suke liman. To abin da dai suka faɗa kenan wannan fatoyi guda biyu. Wannan kuma yana tambaya ne akan abin da ya shafi yana sai da layin waya mai rijista. Sai ya ce an ce mai ba halas ba ne ya je ya sai da registered line saboda an yi linki ne da NIN ɗin wani, to ba halas ba ne. To inda a rashin halascin yake shine dokar ƙasa ba haka ta ce ba, saboda yanayin yadda dokar ƙasa take so ta binciko wasu abubuwa, sai ta ce duk mai mallakan layin to yi rijistar da kanshi. To nan ne halascin ba zai zo ba. To amma kuma halascin zai kuma iya zuwa a wani ɓangaren, yayin da ya kasance iyayenmu dattawa suna buƙatar su amfani da waya, amma wani shi bai yadda ya je ya an mai irin wannan 'yan ɗauke-ɗauken ba. Kawai dai ka kawo mai wayan ya ɗan samu abin da zai riƙa yin lalura shi ta rayuwa. To kagan aka samu wani cikin 'ya'ya ya je mai rijistar, aka ɗauki layin aka sa, wannan bai zama haramci ba kenan. Amma wancan da ya buɗe a matsayin kasuwanci, kaga kana amfani da bayanan wasu ne kana saida ma wasu, wanda wannan a dokan ƙasa haramun ne. Ƙila mai tambayan yana fahimta. Yanzu ba ina cewa a dokan musulunci ba haramun ba ne, a'a, a dokar ƙasa ne haramun. Dan ta iya yiwuwa tunda dokar ƙasa ta haramta, su wancan ɗin ai saboda neman kuɗi ne suka yarda su yi rijistar layuka da yawa a saida a madadin su suka yi rijista, duk abin da zai je ya dawo sun ɗauke. To ƙila wannan aka kalla a ɓangaren musulunci, ƙila a ce hukuncin ba haka ba ne, amma a dokar ƙasa ba haramun ne. Kowa in zai amfani da layin waya to ya kasance NIN ɗin da yake jiki nashi, ko ba haka ba? To kaga wannan hukuncin kenan wanda zai iya sabawa da wancan, wallahu a'lam. Mai tambaya ta gaba bayan sallama shi ma sai ya ce menene hukuncin wanda aka ce an ga wata amma shi ya ce ba zai ɗauki azumi ba sai ya gani da idonsa? To wannan duk ba wata matsala ba ce face Kawai gaban da Allah ya ce faman shahida minkum shahara, nan ne ake ta tattaunawa, ko ba haka ba? Kuma ni ina fahimtar wannan al'amarin mai sauƙi ne. Ubangiji ta'ala cewa ya faman shahida, shahidan nan wanda suke cewa ba za su ɗauka ba ya sun gani da idansu, sun fassara shahidan nan da ma'anar ra'a ne. Shahida ko a cikin Alƙur'ani ba ta zo da ma'ana ɗaya ba. Inda za su yi ma kansu adalci sai su ga shahida ta zo da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani. To nan gurin in kuma ka ce ka makale faman shahida shi ne famar ra'a, in ka ɗauki wannan ya zama man ɗin nan ismul mausul ne ko ra'anan da ya tasbihil madi, to ya zama lazimi, dole kawai sai ka gani, wani ba zai gano maka ba. To kaga har abada a koma ga Allah makaho ba zai taɓa azumi ba ke, ko ba haka ba? Tunda zai gani? Ba zai gani ba. In dai har ka ɗauki faman shi ne shine famar ra'a, dole sai ka gani, wallahi har a koma ga Allah makaho ba zai taɓa yin azumi ba. To na san ko mai irin wannan fahimtar aka ce mai ya hukuncin makaho a wannan fatawa taka, zai ce a in an faɗi mai zai iya ɗauka in ya yarda da wanda ya faɗi mishi, ko ba ka ba ne? To mu ɗin da muka ɗauka da aka faɗi mana ba mu yarda da wanda suka faɗi mana ne. Kaga dai duk ma'anar ɗaya kenan. In dai ka yarda makaho zai azumi in ya zama baligi, amma ta yaya? Ta ya yarda da wanda ya faɗi mai? To ai mu ma wanda suka faɗi mana mun yarda da su ne. Inda wani alhaki a lahira Allah wa zai tambaya? To menene naka din Allah? Wallahi ni ban ga abu faɗa ba wannan abu ba. Abu ne wanda yake yana da sauƙi ka fahimce shi. Manzo sallallahu ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, sai ya ce fa in ghumma alaikum faqdiru lahu min as-salasin. Ku azumta a ganin shi, ba ya ce in kun gan shi ba, ku azumta ne in an gan shi, li ru'yatihi da ganin shi, wa aftiru, ku aje azumi li ru'yatihi in an gan shi, fa in ghumma alaikum, in an muku lullumi to ƙirga kirgan ku cika 30 ta Sha'ban ko kuma ta Ramadan. Shi ne bakan abin da ya faɗa. To dan Allah jama'a, me abin ta da jijiyar wuya a nan gurin? Wallahi ba tashin hankali, ni dai abin da nake fahimta kenan. Wannan shine Allah ya dace da mu. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa tambaya na a nan ita ce, malam, an ce mutum idan sha'awa ta dame shi to yayi azumi. To malam, idan mutum bai da abin da zai yi zai ci yayi azumin ba? To kaga wannan da ji ai ka san inda ta dosa. Samarin nan dai ko dai jiran ɗin nan yayi muku yawa ne, to zan takaita. Za mu ci gaba da sa ku cikin addu'o'i. Allah ya ba ku yadda za ku yi ku shige daga ciki. Kuma ku daina sassare idanuwan nan, ko ba haka ba? Ga 'yan matan nan kuma ya gitta suke akan titina suna firgita ku, da an je ka ji an ce jaka sadaki. Ko ina san duk matsala abin da ya kawo ta kenan. Gaskiyar magana bari ka ji shi da maza su sallam ya kalli dandazon samari ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Maza su sallam ya ce duk wanda yake da ikon ba'a to yayi aure. Ba'a ɗin nan Abdullahi dan Mas'udin shi abin da ya fassara ta shine quwwatul jima, yana jin lafiyayye ne, idan ya auri ya mace zai iya gamsar da ita. Annabi ya ce falyatazawwaj, kawai je ya aure. Kaga alba'a a nan gurin ba a ce kawai sadaki ba ba. A'a, galibi ma wanda suka fassara ba'a da sadaki kaɗan ne a cikin malamai, kuma za a ga wannan fatawar tasu ita ce mafi rauni a ciki. Saboda mene? Ai aure ya halasta a iya yin shi ba ba'a a nan take yanzu. Ba dai gashi ba gata sun isa aure suna son juna a haɗa su. Ya za a biya sadakin ne? A kalla yanayin shi, ɗan makaranta ne yanzu. Abin da ake gudu kai ya fada cikin wani yanayi da za a zo a yi da na sani ko ita kanta, in gani to a haɗa su auren. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. In ba su da shi Allah zai wadata tashi su a cikin falalarsa. A ba a haɗa auren. Saboda za ku gani yadda ake ƙirƙirin haɗa ko hana zina a auren wuri, to kuma ba a isa a hana zina wuri ba.
Ko ba haka ba ne? To ba yadda za a hana zina wuri shine kawai a bi Allah a riƙa yin aure. Da an yaka shi kenan za a zauna lafiya wallahi. Amma muddin ka ce kai akwai wani wayo da tunani naka shine zai hana zina wuri, wallahi da wahala ta. Allah ya kiyaye. Malam Aminu Din Daurawa, na ji wata fatawa da ya taɓa ba da, ya ce wani professor a medicine, ƴar shi ta isa aure, ya ce to yarinya ta malam ta isa aure, kuma a alamu tana son auren, kuma akwai wanda ya zo ya tambaya na santa, kuma ni medicine ɗin nake so ta karanta, ya kake gani? Ya ce to ba laifi ba ne a yi auren, amma a yi dubaran yadda auren ba zai hana karatu ba, a dakatar da haihuwa sai an samu dacewa an gama karatu. Malami Daurawa ya ce ni na ba da wannan fatawan, kuma yaran suka yi auren suka ci gaba da karatu, ba a haihun ba sai bayan an gama karatu. Ya ce saboda shi profesan ya nuna mai lallai ba karatun nan na medicine in dai an ce da haihuwa gaskiya wancan karatun zai iya samun tabuwa a cikin shi. To haka aka gyaggyara, kuma za a ga wasu a cikin taimakon Allah ko da haihuwar za a ga bai taɓa karatu. Ni na san ajinmu a lokacin da muke karatu akwai wadda ta haihu ne su huɗu kafin mu bar jami'a, su huɗu. Wallahi su huɗu, shekara 5 inda za mu yi sai da ta haihu su huɗu. Ɗaya daga cikin haihuwar twins ta haifa wallahi, kuma da tuwan ɗinta ta fita mai kyau. Ka gani? Tsangaya dai kamar Faculty of Law, wanda in an zo labo takardar professor aboki, sai an aje ambulance saboda akwai yiwuwar wasu za su fada a nan gurin magashiyar, za su faɗi su mamu a kwashe su ranga-ranga. Dan ba zan manta ba lokacin da muke zana labo, wata yarinya haka ta fito, wallahi kawai jiri ya ɗibe ta kawai ta faɗi. Professor ya buga kafa ya ce, "Haba, an gaya miki ba wasa ne, ki je ki aure." Ba wani watan wani alaman tausayi da wani al'amari, ki je ki aure, to ba wasa ba ne. To kaga in a irin wannan wasu irin wannan abu zai kama su faɗa, amma ga wasu auren ma ya sa sun ƙara ƙwazo ne. To kaga kawai dai za a kalli yanayi ne. Saboda haka ni abin da nake ba da shawara, ka ci gaba da addu'a kuma ka ci gaba da nema. Insha Allah Ubangiji ta'ala zai hore maka yadda za ka yi ka ainihin samu iyali, kai ma ka samu kai auren. Domin sallam ya ce haqqun ala Allah, salatun haqqun ala Allah aunu. Manzon Allah ya ce wasu mutum uku Allah ya ce dole ne kawai sai na taimake su. Annabi ya ce haka Allah ya ce haqqun ala Allah aunu. Annabi na farko wanda ya faɗa ya ce annakihul ladhi yuridu al-afaf, mai auren da yake so ya kange kanshi kai ya faɗa zina, Allah ya ce wallahi sai na taimake ka. Sai al-mukatab, bawan da aka ɗora mai fansan kanshi aka ce je ka kawo naira kaza ka fanshi kanka. Na ukun su manzon sallam ya ce wal mujahidu fi sabilillah, wanda ya tafi jihadi. Wannan ukun Allah ya ce wallahi sai na taimake ku. Saboda ka sa Allah zai taimake ka. Je ka in dai kun shirya da yarinyar, wallahi sai ka ga Allah ya kawo yadda aka yi aure. Mu wannan ba sai mun ce wani abu ba, wallahi a irin wannan Allah ya kawo misalai da yawa. Za ka ga wani wallahi sai a ranar auren za a haɗa lelen, za a cika cikon sadakin, za a samu wurin inda za a zauna. Ana gamawa washe gari da yawansu a cikinsu akwai wanda washe gari sun samu ofa ta aiki. To kaga kila da ba a yi ba, kila ba kofin zai ta kwana a shago kamar kullum nono. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ka ƙara ma rayuwar mu daraja. Allah Maɗaukakin sarki ka amsa mana bukatun mu na alkhairi, ka gafarta mana zunubanmu, ka samu cikin yantattun wannan watan, ka daga darajojin mu duniya da lahira. Subhanallahi. To an ce akwai wata baiwar Allah tana baran addu'a, muna roƙon Ubangiji ta'ala shi ya san menene damuwar ta ko bukatun ta, Allah ya biya mata. In damuwa ne Allah ya warware, mu ma bukatun mu da damuwoyin muna roƙon Allah in damuwa ne ya warware, bukatu kuma Allah ya biya mana. Ubangiji ta'ala muke roƙo tabbatar da digadigan mu akan wannan addini. ربنا هب